فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Ubangiji ta ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim, wato al mukhallafuna waɗanda aka bari a baya a gida ba su je yaƙi ba, sun yi farin ciki bi maq'adihim saboda zaman da suka yi khilafa rasulullahi a bayan manzon Allah. Lafazin khilaf a nan gurin waɗansu malaman suka ce masdar ne daidai da qital ala wazn fi'al, wato kenan qital kaga qatala qitalan, ina fata an fahimta, wato khalafa khilafan ko khallafa khilafan. Waɗansu kuma suka ce a'a, khilaf a nan gurin wato ainihin ba wai yana nufin masdar ba ne ba, ya zamanto zarf ne, zarful makan, wato daidai ka ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim ba'da rasulullahi, shine khilafa rasulillahi, khilafa rasulillahi bayan manzon Allah ya tafi su sun zauna. Ko ka ce saban mukhalafatan li rasulillahi, suna masu saba manzon Allah. Manzon Allah ya ce a tafi, suka ki fita suka zauna kuma suka yi farin ciki dan sun saba masa. Ai kaga tabewa ce mutum yayi farin ciki bayan ya saba manzon Allah, kamata yayi bakin ciki ya ji takaici. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun ki su fita su yi yaki da dukiyoyinsu da kuma kayukansu dan yaɗa kalmar Allah, sun ki su yi haka. Wa qalu, suka riƙa cewa juna, la tanfiru fil har, kada ku fita cikin zafi. Kun ga mun ce yaƙin Tabuka an fita ne lokacin ana zafi, sannan ga tazarar tafiya, sannan a shekarar an ɗan sha wahala wajen ƙarancin abinci, sannan kuma lokacin kaka ta kusa, wanda yake ganin ya sha wahala yana ganin in kaka ta yi zai murmure, ga kuma zafi, sannan kuma sai a ce a bar gida, ga kuma tazarar tafiya. Kaga lalle tafiyar tana da wahala kenan. To saboda haka sai munafukai suke amfani da wannan dama su ce lokacin fa na zafi ne, suna cewa junan su la tanfiru fil har, kada ku zabar ku fito yaki fil har lokacin zafi. Sai Allah ce kul, ka ce da su, naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, wutar jahannama ta fi tsananin zafi inda sun kasance suna da hankali. Amma rashin hankalinsu ne yasa suke kwatanta zafin duniya da kuma wato zafi na wutar jahannama. Domin zafin rana duk yadda ya kai, illa iyaka a ce ya kai 35 digiri, 40, 45, 50, kaddara ya kai 50, shine dai makwalar. To amma ya wutar jahannama fa yaya zafin ta yake? Ai ba zai kwatantu ba. Domin lokacin da rana ta take ta take aka fi kowane lokaci zafi, wannan zafin bai kai garwashin wuta na wuta da muke dafa abinci da ita ba a gidan duniya, bai kai ta ba zafi. To tare da haka ita wannan wuta da muke dafa abinci da ita a gidan duniya, manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce narukum juz'un min 70 juz'an min nar jahannam. Ita wannan wutar taku da kuke dafa dafa da ita kashi ɗaya ce cikin 70 na wutar jahannama. Kila ya Rasulullah in kanat la kafiya, sai sahabbai suka ce yo ko da wannan ta duniyar mako ai ta isa, wannan ta duniyar a ce da ita za a yi wa mutum azaba gobe kiyama, ko ita kam ai ta isa azaba. Qala, sai manzo Allah ce fuddidat alaiha bi 99 juz'an, to tana da fifikon azaba akan ta kuwa har da kashi 70 da ɗoriya, bi tis'atin, bi menene, fuddidat alaiha bi 69 juz'an, har da kashi 69. Tsananin zafinta ya karu akan na duniya, wutar lahira zafinta ya karu akan ta duniya da kashi 69. Ka ji fadan Allah, ka duba ko wutar duniya idan zafi ya zafi, ka je ka kalli makeri lokacin da yake zuga zugi a makera, ka ga za ƙarfe dan tsananin wahala ƙarfe yayi ja, a lokacin aka lankwasa shi kuma ya lankwasu saboda wuta ta dafa shi har sai da ya laushi, yayin da inda za a ce ya huce ba zai iya lankwasuwa ba. To amma tare da haka wato wutar lahira ta fi ta zafi da kashi 69. Ubangiji ta Allah ya tsare. Yace kulluhunna mislu harriha, kowane kashi ɗaya daidai da makurar zafi na wutar duniya.
Cikin wannan wato ainihin 69 din. Shi yasa Allah ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Allah ce falyadhaku qalilan wal yabku kaseeran jaza'an bima kanu yaksibun. Falyadhaku qalilan, dariyarsu su yi dariya wadda take karama, wal yabku kaseeran, amma su yi kuka da yawa, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce wannan jumla a ganin ido insha'iyya ce, amma ma'anarta jumla ce khabariya. Abin nufi sayabkuna kaseeran wa sayadhakuna qalilan yawmal qiyamah. Za su yi kuka mai yawa, dariyarsu za ta zama yar kaɗan. Ita dariyar duniya duk yawanta sunanta yar kaɗan idan an kwatanta da kukan lahira, ko da na tsawon minti 30 ne. To kamar ayar tana ba da labarin sakamakon su, wannan dariyar za ta zama kuka wato a ranar tashin kiyama. Allah tsare. Jaza'an bima kanu yaksibun, sakamako ne na irin abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ce
وإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ce fa in rajaka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya komo da kai zuwa ga wata tawaga cikin su munafukai waɗanda suka zauna, su almukallafuna da aka bari zaman gida tare da marasa lafiya tare da mata, sun ƙi su fita yaƙi. In Allah ya dawo da kai gida lafiya, fasta'azanuka lil khuruji, sai kuma suka nemi izininka domin ku fita wajen wani yaƙin, fa qul, ka ce da su, lan takhruju ma iya abadan, ba za ku sake fita tare da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, ba za ku taba sake yakan wani abokin adawa tare da ni ba, ba ni ba ku. Shine malamai suka ce a nan gurin an kore musu as-suhba, an kore musu al-jihad, cewa lan takhruju ma'iya abadan, ba su ba sake fita tare da annabi ko ina za shi. Kaga kenan an kore su daga cikin sahabbai, su ba sa cikin sahabban annabi. Da haka ba a lissafa munafikai cikin sahabban annabi. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, an kore musu falalar yaki da falalar jihadi, ba za ku sake fita a yaki abokin adawa ni da ku ba, tunda dai ba ku je Tabuka ba, shikenan magana ta riga ta gani. Innakum raditum bil qu'udi awwal marra, dalili ko shine ko kun yadda da ku yi zaman gida awwal marra a karan fari, lokacin da ake buƙatar ku fita, lokacin da ake da kishirwar ku, ake da buƙatar ku, kuka gwammace ku zauna a gida. To nan gaba kuma ko da kun zo ku ne kuke da kishirwar ku tafi da mu, mu kuma ba za ku tafi tare da mu ba. Faqa'udu ma'al khalifin, ku ci gaba da zama tare da waɗanda suke zaunannu, waɗanda suke zaman gida, su ne waɗanda suke masu uzuri, duk da ku ba ku da uzuri, ku kuma kun zaɓi ku zauna tare da su. Wato wannan ya zama zargi kenan ga magare su. Da haka ya ƴan uwa, duk wanda Allah ya fahimtar da shi gaskiya a karan fari, to yi wa kai gata shine sai mutum ya yi aiki da ita tun a karan fari din. Idan ko har baka yi aiki da ita ba bayan ka fahimce ta, to kar ka soke ta, kar ka yi faɗa da ita. Idan ka yi faɗa da gaskiya, ka san gaskiya ce, ka soke ta bayan ka san gaskiya ce, to daga baya sai Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zuciyarka. Kana son ka dawo kan shirya, ba za ka taɓa dawowa ba. Don wannan abin da wannan ayar ta nuna kenan, innakum raditum bil qu'udi awwala marra, ada kun fahimta amma ko gwammace ku zauna. To dan haka a yanzu kuma nan gaba, lan takhruju ma iya abadan walan tuqatilu ma iya aduwa. Dan da kun fahimta kun ki ku yi aiki da abin, da haka ba ni ba ku kenan. Ma'ana wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wato duk lokacin da mutum ya kauce wa gaskiya bayan ya fahimci gaskiya ce, kuma yayi fada da ita kuma ya san gaskiya ce, to wannan alama ta tabewa kenan. Daga baya yana son ya fahimci shari'a sai ga Ubangiji ta'ala ya kauce. Dan haka Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusarun. Allah na sanya katangar ƙarfe, yana sanya rufi tsakanin mutum da zuciyarsa. Kaso kaso ka yi shari'a kuma ba za ka yi batun da ka fahimta ka gibi. Amma duk wanda yake kan bata, yake kan bid'a, yake kan wani abin da ba daidai ba, yana yi da ikhlasi, yana yi don Allah, to watan wata rana sai Allah ya fahimtar da shi. Kai dai kar ka yi gaggawa, kuma kar ka damu da dukkan jafa'in da zai maka. Yayi jafa'i, yayi jafa'i, ka jure. Da abin da aka faɗa annaba sun jure, kai ma sai ka jure. In yana yi dan Allah, Allah zai ganar da shi. Daga baya zai gane cewa lalle kuskure yake, kuma wani akan bata ya je shi. Amma kuma dama in ya gane gaskiya ce shi da kanshi, sai dai yana ganin ya tsora mutane akan wani abu, yanzu shi ba zai je ya ce musu ba haka ba.
Haka ɗaya daga cikin su ya ce da ni, ya ce to na riga na ce musu kaza, yanzu kuma in je in kare ta kaina dan me? Wallahi tallahi haka ya faɗa. Yace na ɗora su akan kaza, yanzu in je in ce musu ba kaza ba. Ma'ana ya gwammace gare ya mutu akan bata, ko da ya gane bata ne, dan yana gudun kar ya je su ce a jiya ba kai ka faɗa mana kaza ba. Ai duk wanda yake jin tsoron a ce masa jiya ba kai ka faɗa mana kaza ba, so yake kwatanta kansa da annabi. Ni ba na jin tsoron ka ce jiya ba kai ka faɗi kaza ba, in ce menene, in ce eh gaskiya na faɗi kaza kuma har yanzu ina kai, ko kuma gaskiya na faɗi kaza amma lokacin kuskure ne, ko kuma gaskiya na faɗi kaza a lokacin ban fahimta ba, ko gaskiya na faɗi kaza amma na ga abin da ya fi shi ƙwarin hujja. Ban jin kunya in faɗi haka. Wannan ba ci bayan ƙwaƙwalwa ba ne, shine wayewa, shine basira. Amma duk wanda ya fahimci abu shekara 10 baya ya ce mu muna nan, mu ne na bara, mu ne na bana, mu ne tun na shekarar kwajaja, to ka je ka yi bayani a lahira. Ma'ana wai kai ba za ka janye ba, ka gane kuskuren ka. Wallahi tallahi abin da ya ce kenan, cewa to na fahimta lallai lallai wannan kuskure ne, amma yanzu yaya zan yi da su? Yaya zan yi da su? Haka ya ce yaya zai yi da su? Dan girman Allah yanzu a nan gurin da kai da almajiranka yanzu kenan wa yake bin wani? Ma'ana kai kake bin almajiranka. A ashqa bihi zar'an wa ajlihi zillatan idan fattiba'ul jahli kad kana ahzama. Haka al-imam al-Jurjani ya ce wajen neman ilimin na sha wahala, kuma wajen bayar da shi in sha wahala, yo tun farko in zama jahili mana. Lokacin da nake neman ilimin na yi biyayya, kuma na neme shi, kuma na samu, kuma in yi wa jahilai biyayya, yo ina amfanin ilimin in ci gaba da zama dawwamammen jahili mana. Duk malami mai tsoron Allah baya jin tsoron almajiransa, zai faɗa musu gaskiya, su zo kar su zo ruwansu, su yadda kar su yadda ruwansu, shi dai yana fatan mai zai tsira a gaban Allah. Amma duk malamin da ba ruwan shi da Allah yana neman ya za a yi aikar su kuɓuta, ai kar a faɗa musu su baje, ai kar a ƙyale su, ai kar a tarwatsa su. Da can kai ka tara su, dabaran ka ta kawo su. Ubangiji ta'ala da shi ne wanda yake gaba ɗayan zukata suna tsakankanin yatsunsa, yuqallibu ha kaifa yasha. Ubangiji yana juya zukata irin yadda ya so. Nuni da na yatsu ba tashbihi ba ne ba, inni ne kenan, amma yatsun Ubangiji ta'ala shi kadai ya san kaifiyar yadda suke, ba su yi kama da na kowa ba, domin laysa kamislihi shay. Dan haka a nan gurin Ubangiji ta'ala ne ke juya zukata yadda yake so, shi zai karkato a soka, shi zai sa kuma a ƙika. Ba dabarar ka bace za ta sa mutane su soka, ba dabarar ka bace za ta sa mutane su kika, wannan yin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ubangiji ta'ala ya riga ya ja kunne, lallai innakum raditum bil qu'udi awwal marra, da haka faqaudu mal khalifin.